Lokaci bayan ta tafi wata ya biyo, to Allah yana rantsuwa da wata. A cikin wannan Allah ya yi rantsuwa da rana da wata, domin ababen halitta ne da Allah ya yi su don maslahar ɗan adam. Saboda haka rantsuwa da su akwai faɗakarwa da abin da yake cikinsu na amfanunnuka ga ɗan adam, domin ɗan adam a rayuwarsa yana samun gudunmawa da rana, yana samun gudunmawa da wata ta hanyoyi da dama. To Allah ya yi rantsuwa da su. Rantsuwa da su akwai jawo hankalin ɗan adam zuwa gare su. Wannan hari idza jallaha, Allah yana rantsuwa da wuni idza jallaha, lokacin da ya bayyana da hasken nan nasa, ko kuma lokacin da ya yaye duhu dare da haskensa, wanda wuni ɗan sa'o'i kaɗan a wuni muke ko, to wannan wunin da muke yi wanda za mu ga haske a wannan wuni shi da ce idza jallaha, idan ya bayyana, idan ya yaye duhu da hasken nan nasa, to wannan wunin Allah yana rantsuwa da shi. Wallaili idza yaghshaha, Allah yana rantsuwa da dare idza yaghshaha, idan ya lulluɓe duniya wato da duhun nan nasa, kamar yanzu kenan. Idza an gane ko, Allah yana rantsuwa da dare. Kaga nan ma aka yi rantsuwa da wuni, aka yi rantsuwa da dare. Shi ma akwai jawo hankalin bawa ya dubi sa'o'in wuni, lalle akwai abin ban mamaki. Ya dubi sa'o'in rana, lalle akwai ban mamaki. Wannan hasken wa ya zo da shi? Wannan duhun wa ya zo da shi? Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma ka san cewa wa'annan abubuwa babu hannun ɗan adam a ciki, babu hannun ɗan adam a ciki. Yanzu wuni da ya zo gari ya waye, wa yake da hannu a cikin wannan? Yanzu duhu da ya zo yanzu, wa yake da hannu a ciki? Wa ya isa ya hana wuni in ya zo? Wa ya isa ya hana dare in ya zo? Kai ma ka san da a ce hasken wuni ɗan adam yana da dama a kansa, to ai da ka shiga uku, da sai ka biya. Eh, sai ka biya. In baka biya ba, ba za a saka maka rana ba. In ka biya, a sakan maka. Iska da kake shaka, in baka biya ba, za a sakan maka ba. In ka biya kuma, a sakan maka. To amma Allah haka yake baka a kyauta. Allah ya ce wa nafsin wa ma sawaha. Allah ya yi rantsuwa wa nafsin, Allah ya yi rantsuwa a nan ne ko, was-sama'i wa ma banaha. Allah ya yi rantsuwa da sama, wa ma banaha, da kuma ginin nan nata. An ce ma ɗin nan, malamai sun bata fasara guda biyu. Wace Allah ya yi rantsuwa da sama, wa ma banaha, da abin da ya gina saman nan, ma'ana kudura ta Ubangiji a bisa ginin saman. Allah ya rantsuwa da sama da kuma tsarin gininta, Allah ya rantsuwa da shi. Ma'ana ma ɗin nan, ma'ana wa ma abin da ya gina sama, ma'ana kudura ta Allah. To Allah ya rantsuwa da wannan. Wasu sun ko suna fassarawa was sama'i, Allah ya yi rantsuwa da sama, wa ma banaha, da wanda ya gina ta, shine Allah ta'ala kenan, wanda ya yi sama da kuma wanda ya gina ta. Haka nan ma wal ardi wa ma tahaha, Allah ya yi rantsuwa da ƙasa, wa ma tahaha, da abin da ya kudura ta Allah da ta shimfiɗa wannan ƙasa, ko kuma wa ma dahaha, da wanda ya shimfiɗa ƙasa. Kaga sama dai gini ce, ƙasa kuma Allah ya shimfiɗa ta, ga tana a shimfiɗe, wanda bayu kuma halittu kuma suke kan nan nata. Wa nafsin wa ma sawaha, Allah ya yi rantsuwa da ran ɗan adam, rai ta ɗan adam, Allah ya yi rantsuwa da ita. Su a larabci akwai arruhu, akwai annafsu, akwai alƙalbu. An ce arruhu shine rai wanda an zare mutum ya mutu, shine arruhu. Alƙalbu ita ce zuciya. Annafsu kuma ita ce ma'ana rai ta ɗan adam wanda da ita ce take sa shi abu ko kada ya yi. To amma mu a Hausa da arruhu da annafsu dare muke cewa. Alhali su arruhu daban, annafsu daban, alƙalbu daban. Alƙalbu zuciya, arruhu rai.
To annafsu fa, an kace numfashi bai bayu ba, an gane? Sai dai ka ce to arruhu rai, annafsu kuma shine wato rai wanda take sa mutum yayi ko kada yayi. An gane ko? Nan ba. To wa nafsin, Allah ya yi rantsuwa da rai, ran ɗan adam, wa ma sawaha, da kuma abin da yake daidaita ta, ko kuma wa ma sawaha, ya yi rantsuwa da wanda ya daidaita ta, ma'ana ya daidaita cikan nan nata. Daidaito da ya bata shine ya bata wato hankali, ya bata fahimta, domin shi annafsu da shi ake ganewa, da shi ake fahimta, an gane ko? To Allah ya bawa rai, da shi ake samun hankali. Allah ya ba dan adam hankali wanda da shi yake ribewa tsakanin wannan alheri ne, wannan sharri ne, wannan zai cuce ni, wannan zai amfane ni. To kuma wannan ran ita ce take riƙe da tsoron Allah ko kuma fajirci. To Allah ya ce to yayi rantsuwa da rai, wa ma sawaha, da abin da yake daidaita ta, ko kuma daidaita wannan dai ana iya ɗauka kuma daidaitawa gabbai, gabbansa suka daidaitu, kamar da Allah yake cewa wallazi qaddara fahada, wallazi qaddara sabi sambika al'ala, allazi khalaqa fasawwa, yi halitta daidaita halittar. To shi ma wa nafsin wa ma sawaha, yanda yayi rai dan adam shine dan adam kenan, ya daidaita shi, yanda ya daidaita gabansa gabaki ɗaya, ko kuma ya daidaita hankalinsa da fahimtarsa da komai. Sai ce fa alhamaha, ita wannan rai ta dan adam, Allah sai ya kimsa mata fujuraha wa taqwaha, lalacewarta da tsoron Allahnta. Ma'ana ya sanar da ita hanyar lalacewa, shine hanyar fajirci kenan. Ya kuma shirya da ita hanyar tsoron Allah, da abin da za su bambance tsakanin shiriya da bata. Ya bayyana mata hanyar alheri, ya bayyana mata hanyar sharri, ya bayyana mata hanyar biyayya ga Allah, ya bayyana mata hanyar saban Allah. Kuma ya sanar da ta abu kaza ba zai cutar da ke, abu kaza ba zai cutar da ke ba. To ita ma wannan rai Allah ya rantsuwa da ita, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. To a nan Allah ta'ala da ya rantsuwa da rai ta dan adam, sai kuma Allah sai ya ba mu, sai ya mana wa'azi a cikin rantsuwar da Allah ya ce rai ya kimsa mata abin da taɓarɓarewarta ko lalacewarta da kuma tsoronta ga Allah, sai ya ce kada aflaha man zakaha. Wasu na cewa wannan kada aflaha shine kamar jawabin rantsuwa. Kada aflaha man zakaha, haƙiƙa wanda ya tsarkake ran nan aflaha, ya samu babban rabo. Kada aflaha man zakaha, wanda ya tsarkake ransa ya samu babban rabo. Ya tsarkake rai wajen sanin Allah da biyayya ga Allah, ya tsarkake rai yanda ya tsarkake ta a bisa saban Allah da butulcewa Allah. To wannan shine karatun da muka taɓa da muka tayi a baya da sabbi isma rabbikal a'la, akan magana ita zuciya. Domin ita wannan zuciya, ita rai ɗin nan, ita ce wanda idan mutum ya tsarkake ta to alhamdulillah. Kuma domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana kallon ran ɗan adam, kuma da rai Allah yake duba. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Ina kallon zuciyoyinku, wanda shine annabi ke cewa inna fil jasadi mudghatun idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Domin ita ce linzamin dan adam, ta ja shi yayi daidai, ta ja shi kada yayi daidai, ta kudirce alheri, ta kudirce sharri. To wannan ran, to wanda yake ya tsarkake ta wajen sanin Allah da ikhlasi da biyayya ga Allah da ƙudurce-ƙudurce masu kyau da yin alheri, to in ya tsarkake ta, to wannan ya samu babban rabo. Manya-manyan bayin Allah Akan wannan suke yi tazkiyatun nafs, yaya za a tsarkake zuciya? Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin addu'o'insa ma yana faɗa, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Allah, ka ba mu zuciyoyinmu tsoronka, kuma ka tsarkake ta ya Allah, domin kai ne fiyayyen wanda zai tsarkake ta. Tsarkake ta, a tsarkake ta ga sabon Allah da zunubai, a kuma sa mata kuma san Allah da biyayya ga Allah. Allah ce wa qad khaba man dassaha. Hakika wanda kuma ya gurbata ta, ko wanda ya turbide ta, ko wanda ya binne ta, khaba, to wannan ya tabe, ya halaka, ya lalace. Khaba, ya tabe, ya halaka. Domin wanda ya tsarkake zuciya, ƙarshe shi zai je aljanna, wanda kuma ya tabar da ita, ƙarshe kuma za ta kashe zuwa wuta. To lalle wannan shi ma wa'azi ne da ya kamata a yi akan da me da menene yake gurɓata zuciya, menene yake tsarkake zuciya. To bayan Allah ya yi an wannan rantsuwa, Allah kuma yi mana rantsuwa, wanda rantsuwa na abin da yake nuna mana, jawabin rantsuwa abin da yake nuna mana, kowa ya ƙoƙari ya ga ya zai tsarkake zuciyarsa, kada ya bari zuciyarsa wato ta gurɓata, domin ta gurɓata wannan ya lalace. To da Allah ya yi bayanin wannan rai, sai Allah ya ba da misali ga waɗanda suka yi zalunci, suka ƙetare iyaka, ba su tsarkake zuciyarsu ba, suka taɓa da zuciyarsu. To ga misalinsu, shine ce kazzaba samudu bi taqwaha. Su ne mutanen samudawa. Mutanen samudawa sun taɓa da zuciyarsu, rayukansu, ba tsarkake ta ba, domin da sun tsarkake ta, da ba su yi wa Allah kangara ba, da ba su saba wa manzansu ba. Kazzaba samudu bi taqwaha. Samudawa sun ƙaryata bi taqwaha saboda keta shishigin nan nasu, saboda ƙetare iyaka. Sun ƙaryata annabinsu, shine Annabi Salihu alaihi salam. Idan ba'asa ashqaha, lokacin da mafi lalacewarsu, ashqaha shine mafi taɓewarsu. Kana iya fasara, kana iya cewa ma matsiyacin cikin su, ko ka ce wanda ya fi, ko ka ce mafi iskancin cikin su, ko ka ce mafi fitsaran cewa cikin su. Ashqaha, wanda ya fi kowa fitsara a cikin su. Idan ba'asa, lokacin da ya zabura. Idan ba'asa ashqaha, lokacin da mafi ta mafi me nace, mafi wato mafi fitsarewa, fitsararren cikinsu, lokacin da ya zabura. Yanzu ba ashqaha, idan ba asa ashqaha, ko lokaci idan ba asa ashqaha, to lokacin da ya zabura ya je ya soke wannan taguwa. Ana kiransa Qudaru dan Salifu. Qudaru, kada ka jin masu na kasan dan daba ne. Qudaru, sun sa Qudaru ibn Salif, wanda shine lokacin da suka yi suka ci kawai je ya soke ta, ya kashe ta shi kadai. To a inda zaka san cewa wato mafi lalacewa ne, ya san ko taguwa, ya san taguwa fa, tunda asalin abin da ya faru lokacin da Annabi Salihu ya zo ya kirawo su akan su bauta wa Allah shi kaza, a cewa shi fa Rasulullahi ne. Suka ce to in kai Rasulullahi ne, za mu jarraba ka ga wani abu wanda an kai wanda mun san Allah ne ya turo ka, kuma abin nan da za mu yi mun san ya fi ƙarfin ɗan adam, sai dai Allah, Allah ne zai iya yi. To in ko ya faru, to mun san Allah ne ya turo ka. Yace to shikenan. Sai ce kaga wannan katon dutsen, muna so ya tsage, taguwa ta fito a ciki. Suka ce wannan shine sharaɗin mu. Yayi yarjejeniya da su, in na roki Allah a matsayina na ma'aikin Allah yayi, za ku yi imani? Suka ce ba abin da zai hana, domin ai wannan ba mai yin wannan sai Allah. A take ana Annabi Salihu ya roki Allah, a gaban su dutse ya tsage, yana tsagewa sai taguwa ta fito.
Ce kun gani, a tun da haka ne ni Rasulullahi ne, ga sharaɗi. Sharaɗin shine wannan taguwar laha shirbun wala kum shirbu yawmin ma'lum. Inda kuke ɗiban ruwa za ta sha ruwa a yau, washe gari ko kuma sai ku zo ku sha ruwa. Ma'ana yau za ku sha ruwa sai ku ɗibi ruwan yau da ruwan gobe. To haka shine, wani shine jaraba da Allah ya yi musu. Ka san dama Allah ya ce a yahsabu al-insanu an yutraka sudan, haka saka kai a'a. Ai sai Allah ya ce yi za ka yi din to kai nagari ne, bari za ka bari to kai nagari ne. To tunda kun da annabin Allah ne, to taguwan nan da kuka nema to ga doka kuma Allah. To suna nan suna nan sai ce kai su ba sun gaji da wannan taguwar, dan me za a hana su? To me shawara? Sai ce abin da shawara kawai a kashe wannan taguwar. Yanzu in dai banda tsaurin kai taguwar da dutse ya fita ta fito, a ce ka je kashe wannan taguwar. To shine shi wannan kudaru ya ɗauki kan sakali ya je mata, ya je ya kwanta a inda take bi, tana zuwa ko sai ya je sai ya kashe ta. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul A'raf, suka ce gashi nan sai ya ce sai kai kan cewa yayi abin da zai yi in shi da ina daga cikin manzannin Allah. Suka yi fito da Allah. To shine Allah ya ce fa idan ba asa ashqaha, a wata Allah ya ce fa nado sahibahum fata'ata fa'aqar, sai kirawo ma abocin su, mana ya ɗauki a gare ta, fa'aqar ya je soke ta. Kuma ana ganin kuma ina ga cikin manya-manyan mutanen garin, an ce ma shugaba ne ba. Ana ce kuma shine ashqal kabila, mafi tsacewar kabilar Samudawa, wato shine kamar dan banzan cikin su. To lokacin kafin ai wannan, faqala lakum rasulullah, ma'aikin Allah ya ce da su, wai ma'aikin Allah nan Annabi Salihu, lokacin da aka samar da wannan taguwa, ishe naqatallahi, ishe ku kiyaye taguwar Allah, taguwar Allah ce, wasu ku yaha, kuma ku kiyaye ta a bisa gujen shan ruwanta, ku kiyaye ta. Shi ta Allah ya shawala ta masuha bi su'in fa ya'khudhukum azabun alim. Kada ku taba ta domin mummunan abu, in kun yaka to azaba za su same ku. Anan kuma ci shine mana naqatallahi, ku kiyaye taguwar Allah, wasu ku yaha, ku kuma kiyaye ta, kada ku hana ta shan ruwa, shine laha shirbun wala kun shirbu yawmin ma'lum. Ya faɗa musu wannan, amma duk da haka fakazzabuhu, suka ƙaryata Annabi Salihu, fa aqaruha, suka soke ta, ba su duba zuwa gargaɗin da ya musu ba. To da suka yi wannan, Allah ya ce fa damdama alaihim. Ai ba sai an fasara ba, sai an fasara ba ko kai ka san fa damdama alaihim. Ka san daman a kowane yare, kowane yare akwai wannan, akwai kalmomin da su da kansu suke ba da ma'anarsu. In ka ce fa damdama alaihim, Allah ya musu rugu-rugu, Allah ya dammara su. Fa damdama alaihim rabbuhum, ubangijinsu ya halakar da su, bi dhanbihim, saboda wannan zunubin nasu. Fasawaha, kuma Allah ya daidaita su wajen halakarwa. Ba a ce kudar kadai ne za a kashe ba, ba a ce a'a ta manya daban ta yara daban, ko kuma a'a ta shugabannin daban ta mabiyan daban, a'a fasawaha, Allah ya daidaita halakawar tsakanin babba da yaro, tsakanin mawadaci da ba mawadaci ba, tsakanin masu umarni da wanda ake umarta, duk Allah ya gama da su. Saboda me? Domin duk sun yi ne akan yardarsu, duk sun yi ne akan yardarsu. An gane ko? Ya zo a cikin hadisi wanda ɗaya daga cikin iyayen mu'mini ce, ya Rasulullah, anuhu laku wa fina salihuna, za a halakar da mu ko a cikin mu akwai salihai? Annabi ce idza kasura al-khabath, ce in saban Allah yayi yawa, in barna ta yawa, to in bala'in ya zo sai ya haɗe kowa da kowa. In bala'i ya zo sai ya haɗe kowa da kowa. Allah ya kiyashe mu. Amma su wannan sun yi ne da yaddar su. Allah ce wala ya khafu uqbaha, Allah kuma baya tsoron me zai biyo bayan halakar da su.
Kamar yadda sauran shugabanni ko masu mulki in sun yi abu suna sauraron wato yaya gamsuwa al'umma da suka yi, wani abu zai biyo baya. To Allah wala ya khafu uqbaha. Allah ya gane da mu.